Masu shaida akan mutane. Wa kazalika, haka nan faɗin Allah ta'ala, fa kaifa idza jina min kulli ummatin bi shahidin. Yaya zai zamo idan mun zo a kowane al'umma da mai shaida? Al'ayata. A fi qaulihi, a cikin faɗin Allah ta'ala, ummatan wasaɗan, ma'anan wasaɗan nan dulan adilai yaran zababbu. Wa ma'ana hadhihi al-ayat, ma'anan wannan aya, wa kama hadainakum, kamar yadda muka shiryar da ku, wa kaza kazalika, haka nan khassasnakum, muka keɓance ku don an keɓance annabi, wa ballannakum, muka fifita ku, bi an ja'alnakum, muka sanya ku ummatan khiyaran, al'umma zababbu, udulan adilai, tashhadu, don kun shaida, lil anbiya, ga annabawa, alaihim wassalatu wassalamu, amincin Allah da tsira ya tabbata gare shi, ala umamihim, bisa al'ummomin su. Wa yashhadu lakum rasul, manzo ya maku shaida bi sirri, cewa shaidan da kuka yi wa annabawan nan gaskiya kuke. Kila an Allah jalla jalaluhu, Allah subhanahu wata'ala wanda girman sa ya girma, za su alal anbiya, idan ya tambayi annabawa ranar kiyama, hal ballagtum, shin kun isar da saƙon da dai muku zuwa ga al'ummominku? Fa yaquluna, sai su ce na'am, haka ne ya Allah, mun isa. Wa taqulu umamuhum, al'ummomin su sai su ce ma ja'ana min bashiran wala nadhira, sai su Musa ma annabawansu su ce ya Allah, mu ba mu ga wani mai bushara ko mai gargaɗin da ya zo mana ba. Fata shaɗu ummatu Muhammadin, al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam sai da shaida lil anbiya, ga annabawa. Wa yuzakkihim an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, annabi kuma ya tsarkake su. Wakila an ce ma'anar aya, innakum ku hujjatun ala kulli man khalafakum, ku hujja ne bisa ga duk wanda ya saba muku. Wa rasuluhu sallallahu alaihi wa sallam, shi kuma manzo hujjatun, hujja ne alaikum akan ku. Akawo saman ya kaya. Allah ta'ala ya ce wa bashirin ladina amanu anna lahum sidqin inda qadama sidqin inda rabbihim. Kai bishara ma masu imani cewa suna da diddigin gaskiya a wajen ubangijinsu. Qatada ya ce da Hassan da Zaid ibn Aslama, kadama sidqin shine ma'ana suna da kadama sidqin a wajen ubangijinsu shine Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yashfa'u lahum, zai masu ceto. An la sani ailan hiya musibatu min nabiyyin, shine musibar rashin annabi. Suna cikin jin daɗi aka ɗauke manzon Allah, sai ce kar ku damu, shi kada musirkin ne, masibar rashin sannan zai zama muku alkhairi na mai ceto. An Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, ruwayan Abu Sa'id al-Khudri, an ce hiya shafa'atu nabiyyin, qadamu sirkin nan da yake magana shine ceton annabinsu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Huwa shi annabi shafi'u sirkin, mai ceto ne na gaskiya, inda rabbihim, wurin ubangijinsu. Wa qala Sa'd ibn Abdullah ibn Tustari, Sa'ad nan ya ce hiya sabiqatu rahmatin, ita mari tuni kada masirkin tuntuni take, auda'aha, Allah ya aje ta fi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kala Mujahid ibn Ali Zundi, huwa shi annabi Muhammad Imamu sadiqin, shine limamin masu gaskiya, wasu siddiqina, da siddiqai, ashafi'u shine mai ceto, al-muta'u abin bi shine wasa'ilul mujab, mai roƙo a amsa. Kamar da ke faɗa, ranar kiyama kowane annabi zai kasa sai shi. Shine zai je ya faɗi gaban Allah ya sujada, a ce irfara saka wasar toɗa daga kanka, ka roƙa a baya, ka roƙa a baya. Yana ɗagowa sai ce ummati, ummati.